Labari da ɗumi-ɗuminsa. Babban sanata mai ƙarfin faɗa a ji a Majalisar Dattawa zai yi murabus daga Majalisar Dattawan. Zai bar muƙaminsa na sanata gaba ɗaya, an bayyana dalilin da ya sa hakan. A gefe ɗaya kuma, ɗan gidan shugaban ƙasa Bola Tinubu na cikinsa, Seyi Tinubu, ya mai da martani a kan irin mulkin da mahaifinsa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yake yi a Najeriya. Inda Seyi Tinubun ya faɗa wa 'yan Najeriya wata magana ta ban mamaki a kan mulkin mahaifin nasa. Ku ci gaba da bin mu sannu a hankali domin jin cikakkun labaran guda biyu da muke ɗauke da su. Idan wannan shi ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Najeriya Hausa ta rahoto. Babban sanata mai ƙarfin faɗa a ji a Majalisar Dattawa zai yi murabus gaba ɗaya daga kujerarsa ta sanata. Manyan dalilai da hujjoji sun bayyana a kan dalilin da ya sa sanatan zai yi murabus daga kan kujerar tasa. Mataimakin jagoran Majalisar Dattawa, Sanata Dave Umahi, ya fara ƙoƙarin ajiye muƙaminsa a Majalisar Tarayya da ke birnin Abuja. David Umahi dai mataimaki ne ga shugaban masu rinjaye a Majalisar Dattawa ta 10. Jigon APC ɗin ya riƙe kujerar gwamna da mataimakin gwamna a jihar Ebonyi da ke shiyyar kudu maso gabashin Najeriya. Dalilin da ya sa sanatan yake son sauka daga kan kujerar tasa shi ne saboda muƙamin minista da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba shi, wanda yana ɗaya daga cikin jerin sunayen da shugaba Tinubu ya aike da su Majalisar Dattawa domin tantancewa. Tsohon gwamnan, wanda ke wakiltar mazaɓar sanatan Ebonyi ta Kudu, yana daga cikin jigajigai kuma masu faɗa a ji a jam'iyyar APC mai mulki ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu. Yana daga cikin manyan jigajigai da shugaba Tinubu ya zaƙulo ya naɗa a matsayin ministocinsa, wanda tuni sunansu ya je Majalisar Dattawa don tantancewa. Daga cikin waɗannan jigajigan har da abokin Umahin kuma tsohon gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i, jaridar Leadership ta rahoto. Shugaban Majalisar Dattawan, Sanata Godswill Akpabio, ya tabbatar da zuwan sunayen kuma ya karanta su ɗaya bayan ɗaya a zauren Majalisar Dattawan ta 10. Ya kuma bayyana cewa nan ba da daɗewa ba shugaban ƙasar zai sake turo ƙarin wasu sunayen da ya naɗa ministocin domin tantancewa a Majalisar Dattawan ta 10. Tun da jimawa dai 'yan Najeriya suka ƙosa da son jin sunayen ministocin da shugaba Tinubu zai naɗa domin sa ido su ga rawar da tawagar ministocin za ta taka a gwamnatin Bola Tinubun, tare da irin gudunmawar da za su bayar domin ci gaban ƙasar Najeriya. Domin kuwa ana ganin Tinubun zai ɗebo ƙwararru da wanda suka san makamar aiki don kawo ci gaba a ƙasar. Ƙarshen wannan rahoton kenan, sai ku gyara zama domin jin rahoto na gaba, inda za ku ji cewa ɗan gidan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wato Seyi Tinubu, ya mai da martani kan irin mulkin da mahaifinsa yake yi a Najeriya. Inda ɗan gidan shugaban ƙasan ya yi wasu maganganu masu jan hankali ga 'yan Najeriya a kan irin yadda salon mulkin mahaifin nasa yake gudana. Seyi Tinubun ya bayyana cewa yana da tabbacin mahaifin nasa ba zai ba 'yan Najeriya kunya ba, domin kuwa a cewarsa irin wannan shugaban ƙasar 'yan Najeriya suke nema. Seyi Tinubu ya ce ya yi imanin alƙawarurrukan da shugaban ƙasar ya ɗauka a shirye yake da ya cika wa 'yan ƙasar su. Ɗan gidan shugaban ƙasar ya bayyana haka ne a wani faifan bidiyo da ya wallafa a shafinsa na Instagram a ranar Laraba 26 ga watan Yuli shekarar 2023. Ya gode wa 'yan Najeriya a kan yadda suke ba da goyon baya wajen bin gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, inda ya ba su tabbacin cewa sun samu irin shugaban da suke muradi kuma suke fata. Jaridar Pulse ta tattaro. Wannan kalaman na Seyi na zuwa ne daidai lokacin da 'yan ƙasar suke cikin mawuyacin hali na matsin tattalin arziki sakamakon cire tallafin man fetur wanda shugaba Tinubun ya yi. Lamarin ya saka ƙasar ta shiga cikin mawuyacin hali mara daɗin faɗa, wanda ba ma iya talakawa ba har ma masu kuɗi suna ji a jikinsu kuma suna ƙorafi da kuka a kan irin wannan yanayi da ake ciki, wanda tun hawan mulkin shugaban ƙasar lamarin ya fara. A cikin faifan bidiyon, Seyi ya ba wa 'yan Najeriya tabbacin samun wakilci na gari daga mahaifin nasa.
Jaridar Vanguard ta kawo rahoton. A cewarsa, "Ina matuƙar gode muku saboda imanin da kuka yi a kan shugaban ƙasarmu Bola Ahmed Tinubu. Ina ba ku tabbaci cewa Shugaba Bola Tinubu ba zai ba ku kunya ba. Irin imanin da muka yi a samun ingantaccen mulki ya zo. Shugaban ƙasa irin wanda muke muradi ya zo yanzu, ina ba ku tabbacin hakan." Faifan bidiyon na Seyi Tinubun ya yaɗu ne sa'o'i kaɗan bayan ƙungiyar ƙwadago ta sanar da shirinta na shiga yajin aiki idan ba a samu daidaito ba tsakaninta da gwamnati nan da kwanaki 7, jaridar The Nation ta rahoto. Haƙiƙa wannan kalamai dai na ɗan gidan shugaban ƙasar Seyi Tinubu dole ne za su tada ƙura a cikin Najeriya, domin kuwa mutanen ƙasar Najeriya suna cikin wani hali a yanzu mara daɗin faɗa, saboda cire tallafin man fetur da aka yi, wanda kuma mahaifin nasa ne Bola Ahmed Tinubu ya cire tallafin man fetur ɗin a faɗin Najeriya. Amma kuma abin mamaki sai gashi Seyi Tinubun ya fito yana faɗar wasu kalamai masu daɗi a kan mahaifin nasa. Duk kuwa da irin halin matsi da ƙunci da tsadar rayuwa da tashin mai da mahaifin nasa ya jefa mutane a ciki. Amma shi Seyi Tinubu ɗan gidan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu sam bai ga waɗannan abubuwa ba. Har ma yabon Tinubun yake, yana ganin cewa Tinubun ya zo da tsari mai kyau a ƙasar ta Najeriya. Kuma har yana iƙirarin cewa irin shi dama 'yan Najeriya suke nema. A daidai lokacin da 'yan Najeriya suke suka da zagi gami da baƙaƙen maganganu da kuma yin dana sanin zaɓen gwamnatin Tinubun. Domin kuwa mutane da dama har sun fara cewa gwamnatin baya ta fi sauƙi sosai a kan ta yanzu. Domin a gwamnatin ta baya ta Shugaba Muhammadu Buhari, man fetur ɗin bai wuce naira 220 ko 210 ake sai da shi ba. Man yana da sauƙi sosai a lokacin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ta yadda talakawa suke siyansa ba tare da sun yi ƙorafi ko nuna damuwa ba. To amma kuma yanzu a wannan lokacin gashi mai ya yi tashin goron zabi har ya tafi 620, wasu su sai da shi 615, wasu kuma 610, ga dai shi nan farashin kala-kala. Lamarin ya ta'azzara, wanda ake ganin gwamnatin ita ta jefa mutane a cikin wannan yanayin da ake ciki, domin kuwa ita ta sanar da cire tallafin man fetur, kuma tun daga nan abubuwa suka rikice. Ƙasar ta shiga wani yanayi na matsin rayuwa da matsin tattalin arziki, wanda kuma cire tallafin shine silar jefa al'umma a cikin wannan dukkan matsalolin. Hakika ya kamata shugaban ƙasar ya duba wannan lamari, talakawa ne fa suke ji a jikinsu, su abin ya fi shafa domin sun fi amfani da man fetur. Allah Ubangiji ya kawo mana ɗauki da sauƙi a cikin wannan lamarin. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.